Inda gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta yi kirarin daƙile wani sabon yunkurin tada zaune tsaye, a cewar ministan tsaron Muhammadu Sana. Shirin ya ƙunshi ayyuka da dama, inda ya zargi wasu tsaffin sojoji da ƙungiyoyin 'yan bindiga. Hukumomin ƙasar ta Burkina Faso sun zargi ɗan jaridan nan na Nijar da ya ɓata, wato Serge Macuri, wanda ministan ya ce bincike ya gano cewa shi ya ba ɗaya daga cikin mutanen da ake nema ruwa a jallo masauki a Yamai. Ga rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana.
Le plan prévoyait l'infiltration de plusieurs groupes terroristes. Le premier groupe, chargé de mener l'action principale à partir du 29 août 2024, était composé de 150 terroristes venus du centre-est.
Ministan tsaron ƙasar Burkina Faso Muhammadu Sana kenan yana karanto sanarwar gwamnati a kafar yada labaran ƙasar kan zargin maƙarƙashiyar da aka yi.
Il devrait se diriger vers la zone de Saboui, puis remonter sur Ouagadougou en vue de prendre le palais présidentiel sis à Koulouba.
Gwamnatin mulkin soja a Burkina Faso ta zargi wasu fitattun mutane da ke zaman gudun hijira da shirya maƙarƙashiyar kifar da gwamnatin mulkin soja ƙarƙashin jagorancin Kaftan Ibrahim Traore. Ministan tsaro Muhammadu Sanani ya yi wannan zargi a cikin wata sanarwa da aka karanta a kafar yada labaran ƙasar a birnin Wagadugu. Wannan dai alama ce ta tabbatar da shawarwari game da juyin mulki tare da rikice-rikicen baya-bayan nan a cikin ƙasar. Laftana Kanar Paul Henri Sandaogo Damiba yana cikin jerin sunayen shugabannin farar hula da na soja da dama da aka zarga da hannu a kitsa kazamin harin da aka kai ranar 24 ga watan Ogista a Barsalogho a wani ɓangare na yunkurin juyin mulki. Laftana Kanal Damiba dai ya ƙwace mulki ne a watan Janairun 2022 a juyin mulkin da aka yi wa zababben shugaban ƙasar Roch Marc Christian Kabore. Daga bisani Ibrahim Traore wanda ke kan karagar mulkin ya hambarar da shi. Dan jaridar nan na Nijar ɗan asalin ƙasar Cote d'Ivoire Serge Mathurin da ya bata ake ci gaba da nema na cikin jerin mutanen da ministan ya zarga, yana cewa.
Un certain Serge Mathurin, journaliste nigérien d'origine ivoirienne, représentant le voyageur au Niger. Il a hébergé le commandant Ahmed Kinda la nuit du 29 août 2024 pour lui permettre de s'échapper et devrait faciliter également l'infiltration de tout le commando à l'est du Burkina Faso.
Ya ce wani Serge Mathurin ɗan jaridar Nijar ɗan asalin ƙasar Cote d'Ivoire da ke wakiltar wanda ake kira da Le Voyageur a Nijar ya sauke kwamandan Kinda daren 29 ga watan Agustan 2024 don taimaka mashi wajen tserewa ya kuma sauƙaƙa shiga 'yan kundin gabacin ƙasar ta Burkina Faso. Minista Sana ya ci gaba da zargin cewa wasu gungun 'yan ta'adda 150 daga yankin tsakiya maso gabacin ƙasar ta Burkina Faso ne za su kai hari a fadar shugaban ƙasa da ke Wagadugu, yayin da wata ƙungiya ta biyu za ta kai hari a sansanin jirage marasa matuƙa, da kuma rukuni na uku da suka fito daga yankin Cote d'Ivoire za su kai hare-hare a kan iyakar ƙasar domin tarwatsa jami'an tsaron Burkina Faso. Ya kara da cewa jami'an leƙen asiri na ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Niger sun bankaɗo wannan shiri na 'yan gudun hijirar da ke ƙasashen Cote d'Ivoire, Ghana da kuma Najeriya. Ya yi zargin cewa sun rattaba hannu kan kwangiloli da ƙungiyoyin 'yan bindiga domin kai wasu hare-haren kan fararen hula da cibiyoyin soja don haifar da hargitsi. Sai da waɗanda aka ambata a cikin shirin ba su mayar da martani ga zargin ba. Ƙasar Burkina Faso dai ta kwashe watanni da dama tana fama da matsalar rashin tsaro bayan wasu hare-hare da ake zargin ƙungiyoyin 'yan tawaye. Gwamnatin mulkin soji ta ƙwace iko da Burkina Faso shekaru 2 da suka gabata, inda ta yi alkawarin kawo ƙarshen hare-haren masu jihadi. Sai dai yanayin tsaro na ci gaba da taɓarɓarewa duk da katse hulɗa da Faransa da kuma batun kawo Rasha.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. Harkokin rayuwar yau da kullum sun fara komawa kamar yadda aka saba a yankin da ake amfani da.